Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, barkanku da dare, da fatan dai an shiga dare lafiya. To masha Allah, ya yi kyau, ina muku fatan alkhairi. Kuma ni ne naku dai Muhammad Sani, kamar da aka saba dai na dawo kuma mamba na cikin Gazawa TV channel. Yau ma na zo muku da wasu maganganu masu muhimmanci wanda za su amfani mu da mu da ku baki ɗaya. To yan uwa dai, har yanzu dai ba mu barin tunatar da ku, saboda Allah yana cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Shi yasa muke ta tunatar da ku dai. Haɗin kai shine komai, yan uwa, a rayuwa. Kuma in kuka duba kuka gani yanzu, a da gurguje abin da za mu tattauna a kan shi shine lokaci ne na siyasa yanzu yake gabato mu a ƙasa ta Nijar. Kuma 'yan siyasa kowane yana hitowa yana ta shiga ƙauyuka da dama, kowa yana hitowa yana cewa sai shi dai mulkaza, kowa yana hitowa ya ce sai shi dai mulkaza. To shawara ta zuwa ga 'yan uwana talakawa da hamma wanda ba talakawan ba, a zaɓi nagari, a zaɓi nagari, kar a koma wajen son abin duniya ba a zaɓi nagari ba kuma a koma ana cizon yatsa. Kun gare mulkin baya yadda aka yi ƙasa babu wanda ya ji daɗi, 'yan kasuwa ba ku ji daɗi ba, 'yan saye ka sai suwa ba ku ji daɗi ba, masu yawo neman kwadago ba su ji daɗi ba, na cikin gida Nijar ba su ji daɗi ba. To kenan don haka mu makan makaratun ta natsu in dai muna son ci gaba a cikin ƙasarmu. Zaɓe in ya zo, kowa ya ajiye hankalin shi da basirar da Allah ya bashi, da nazarin da Allah ya bashi, da tunanin da Allah ya bashi, ya ba mutunan kirki ƙuri'ar shi. Kakka yarda ka je ka ba mutunan banza ƙuri'ar ka, yadda kuma za ka koma kana cewa inda ka sani ba ka yi ba. To shine ba a so. Kun ga dai wahalar da mulkin baya da yake ba mutane, har yanzu kun gani dai da irin wahalar da ake sha, har yanzu ba a hita cikin tabbatun da har yanzu su ne ke mulkin. Kuma da alama har yanzu talakawa sun yarda da masu irin wannan mulkin, tunda yanzu ina gani, ina jin kowa 'yan Nijar yana cewa sai Bazoum, wasu su ce sai Bazoum, wasu su ce sai Hama Amadou, wasu su ce sai Yakubiya, wasu su ce sai MNSD Nasara. To duk ba shi bane wannan. Ko aje wannan duka, aje wannan shawarar da muke baku, ko aje wannan, a dubi mutane na gari, a dubi mutumin kirki. Allah shi ya san na ƙwarai, kuma mutane ma sun san na ƙwarai. Kenan da haka a dubi na kirki, a zaɓe shi ya zamanto shi ne shugaban al'umma wanda zai kawo ma ƙasanmu ci gaba, zai kawo mata sauƙi, zai kawo kwanciyar hankali, ba zai kawo tashin hankali ba, ba zai kawo rarrabar kai ba. Shi ne kamata a ce mun zaɓa don saboda ya kawo mana wannan abubuwa na ci gaba. Idan kuka duba kuka gani, ƙasa ta ga ta Nijar ƙasa ce mai albarka. Allah ya ba mu dukiya, duk arzikin da ake nema a cikin ƙasa, ko ce duk arzikin da ake so a cikin ƙasa, Allah ya mallaka mana shi. To menene ya mana saura? Kuma menene yake ci mana tuwo a ƙwarya? Rashin shugabanni na gari, da kuma mu talakawa mu da kanmu ba mu da haɗin kanmu, ba mu da son junanmu, ba mu da taimako tsakaninmu. Kenan don haka sai mun gyara halayenmu, sai mun so junanmu, sai mun taimaki junanmu, sannan Allah ya buɗe mana haske a cikin ƙasanmu, kuma har ma a rayuwarmu da muke yi tsakakaninmu da dukkanin 'yan uwanmu 'yan Nijar. Kenan Shine, 'yan uwa, har yanzu dai ina ƙara tunatar da ku akan siyasa. Kar ka je a baka saboda kuɗi, saboda kuɗi jikka 50 ko jikka 10 ko 15, ka je ka zub da mutuncin kanka. Abin da ɗaya rana aka baka jikka 50 ko jikka 10 ko 20, ka kashe su, daga baya kuma ka koma kana lalaben wasu. Kenan don haka kar ka biya wannan kuɗin, ka tsaya ka dubi mutum ne wanda yake son ya adalci a cikin ƙasarka, ka dubi mutum wanda yake son ya kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasarka. Shi ya kamata a ce mun yarda da irin wa'annan mutane, kuma ya kasance muna son su zama su ne shugabanninmu. Kenan don haka, 'yan uwa, Zabarma suke cewa iri ma te ɲa fo baaba fo, ya kamata mu yi uwa guda, uba guda. Babu wannan, babu wannan, dukkaninmu ɗan Nijar, ɗan Nijar, ɗan Nijar ne, kuma ba a canza ma tuwo suna. Kenan don haka, 'yan uwa, muna jan hankalinku. Ruɗani na siyasa kar ya zo ya shiga tsakaninmu ya ɓata mana zumunci da junanmu. Ruɗani na siyasa kar ya zo ya shiga tsakaninmu ya kawo mana tashin hankali. Ruɗani na siyasa kar ya zo ya shiga tsakaninmu ya ɓata mana ƙasa. Ruɗani na siyasa kar ya zo ya shiga ya ɓata mana ci gaban ƙasa. Kenan don haka, 'yan uwa, ina jan hankalinku, duk inda muke 'yan Nijar, mu zamanto masu son irin mutane masu son ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Saboda Malam Bahaushe yana cewa an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. Shugabanni wannan mulki suke ta yi, mulki suke ta yi, babu ci gaba cikin harkoki. Kenan yana da kyau, 'yan uwa, mu dubi nagari, mu dubi mutanen kirki, mu dubi mutanen kirki saboda su kawo muna ci gaba a cikin ƙasa. Kun ga yanzu Nijar babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, babu kula da talakawa, babu magani a asibiti, babu ci gaba na rayuwa. Ga mu nan ƙasashe na duniya duk mun wace, duk mun shiga ƙasashe, ga su nan mun shiga ƙasashe na duniya da dama mu 'yan Nijar, saboda rashin shugabanni na gari. Kenan yana da kyau mu yi tunani mai kyau, 'yan uwa. Nijar ƙasanmu ce. Idan ta ɓaci, mu ba za mu ji da daɗi ba, kuma idan ta gyaru, sai mun hi kowa jin daɗi. Kenan don haka mu tsaya mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Dukkaninmu guda ne. Har 'yan siyasa nan da kowa yake da suke hitowa, saboda kai kana son ka samu shugabanci sai ka zo ka ɓata ma ɗan uwanka suna. Wannan ba abu ba ne na ci gaba. Dukkaninku guda ɗaya ne. Kai da kake so ka ɓata mai suna kai ka samu mulki, to ɗan uwanka ne kuma ɗan ƙasarka ne. To, sai yaya? Yayin da haka yana da kyau mu yi tunani mai kyau, mu yi nazari, 'yan uwa. Kuna gani dai ƙasashe na duniya da aka ci gaba, akwai ƙasashe nan Turai ma misali, ƙasashe da dama suna gaba da junansu, amma dan saboda sun ga cewa gaban nan ba ta yi, dole sai an zo an zama guda ɗai sannan a samu ci gaba. Sai suka aje gaba gehe, dan saboda ko mutum ne, ko mutum kake so, ko in ce ko mutum ko ba ka son mutum, in dai misali a ce ko gaba ta shiga tsakaninku, in dai akwai, in dai ya zo da wani abu na ci gaba, to aje gaban nan gehe guda, ka ɗauki abin da wanda ya zo da shi na ci gaba, ka yi amfani da shi don saboda ya taimake ku da kai da shi. Kuma kamar irin mutane 'yan siyasa da suke ta hita ƙauyuka suna raba mutane kuɗi, waye kaza kar, Wannan ba shi bane. Duk mai neman mulki tsakanin shi da Allah bai shiga ƙauyuka yana raba mutane kuɗi, kuma daga baya har ya zo ya ce, "A ai na baku kaza, to ba ku bani ƙuri'ar ku ba." To kenan kaga wannan duka ba abu bane. Kuma 'yan uwana 'yan Nijar, duk inda muke, wallahi mu zamanto masu neman ilimi, mu nemi ilimi na Alƙur'ani kuma da na wannan, mu nemi ilimi na Alƙur'ani da na wannan na zamani. Duk in kana da ilimi, babu wanda ya sai zo ya juya ka. Kenan da haka ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Rashin ilimi shine ya ƙware mu. Kenan da haka ya kamata mu yi irin wannan tunani mai kyau. To insha Allah sai ko ƙasanmu ta samu ci gaba. Daga nan da zan tsayawa, zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani makon insha Allah mun zo muku da wasu sabon bayanukan mu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.